نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 284 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 26 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, ban shekarar ta 47 bayan 1000, yau 18 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2025. Muna cikin babin da yake magana akan as-sa'yu il masjid bis sakina, wato idan mutum zai zo masallaci, ya taho masallaci cikin nutsuwa, cikin kamala, banda gudu, banda sassarfa, banda hargagi, banda surutai. Lafazin sakina ya taɓo rashin magana, wanda za mu ji malam ya taɓo, Imamun Nawawi zai magana akan bambancin tsakanin sakina da alwaqar. Mutum ya taho masallaci yana ta surutu ko yana waya, duk wannan baya cikin sakina, nutsuwa. Ko yana hira da abinsa, ko yana cin gyaɗa, ko yana cin rake, musamman yanzu an ɓarki ya fara zuwa. Ya haƙura ya zo sallah ɗin, ba zai haƙura ba sai ya zo bakin masallaci sai sa aljihu, ko masu wannan harkar. To mutum ya zo masallaci ya kashe wayarsa. Mutum ya zo masallaci wayarsa a kunne, shi ma babu sakina, to da zai damu masu sallah. Idan ya kasance tun daga waje ake so ka to masallaci cikin sakina, me zaka ce kuma cikin masallaci? Min babu aula a same ka cikin nutsuwa, cikin kamala, cikin kwanciyar hankali, kar ta da hankalin mutane. Za mu zo mu ji bayani insha Allah inda lokaci, cewa mutumin da zai jira sallah, to ana so duk abin da mutum zai yi a yanayin sallah ya yi a lokacin da yake jiran sallah, irin zamansa, irin natsuwarsa, irin mu'amalar da zai yi, jiran sallah kake. Akwai bambanci tsakanin a ce in itikafi ne, an yi da sallah za su ci abinci, za su yi hirar duniya, wannan daban. Mutum ya shigo masallaci ba da niyyar jiran sallah ba, ba a lokacin sallah ba, za su yi cin abinci a masallaci, ya halatta. Za su tattauna a masallaci, ya halatta. Amma idan mutum ya zo da ina jiran sallah, shaura awa 1 ko minti 30 ko minti 15 a kira sallah, to lallai ya irin zama na mai sallah, nutsuwa irin ta mai sallah. Me zai kenan? Karanta Alqur'ani, zikiri, salatin Annabi, ambatan Allah, na fulfuli, duk haka ake so a samu mutum a ciki insha Allah. Mun karanta hadisi wancan lokaci, ina jin zai kyau na sake maimaitawa, hadisin Abi Qatada. Yace mun kasance wata rana muna sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji hargagin wasu mutane bacin ya idar da sallah. Wannan hargagin kamar motsi, guje-guje, surutai, zan riga ka, zaka riga ni, ba ni waje, irin wannan maganar. A sallan bacin ya idar da sallah sai ce ma sha'anukum, me ya same ku? Wato me yasa kuke irin wannan abubuwa? Mu muna sallah kuna mana hira a waje. Halu suka ce ista'jalna ila salah, ai mu gaggawa ne dan mu samu sallah, dan mu riski sallah. Ta yi ruku'u suke so samu ko kuma ba haka ba. Sai ya ce musu, sai ba da dikiri, doka, ya ce fala taf'alu, kar ku aikata haka. Bai tsaya a nan ba, sai labarta musu, ya ce idza ataytumus salata, in har kuka tawo zuwa ga sallah, fa alaikumus sakina, fa alaikum, aga sakina akan ku, a jikinku, tun daga sama har ƙasa. Ka ce mutum sakina nutsuwar zai ɗauko ya ɗora kansa, wato ya cire yanayinsa na wasa da hargagi da wasu abubuwa, ya ɗauko nutsuwar ya ɗora kansa. Fa alaikum bis sakina, fama adraktum fasallu, abinda kuka zo kuka risar da liman yana yi, yana zaman tahiya, fasallu, ku shiga ciki. Sabanin wasu yadda muka ambata wancan lokaci, yana ruku'u ku shiga ciki, yana tsaye ku shiga ciki, yana sujuda ku shiga ciki. Yasa ce fasallu wa ma fatakum fa atimu, abin da ya wuce ku sai ku cika. Wannan hadisin muttafaqun alayh. Malai ya kawo ɗaya hadisin, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, kuma ake sallallahu alaihi yake cewa idza sami'tumul iqamata, idan kuka ji ta da iqama, duk da cewa lafazin iqama kamar umarni daga waɗanda suke kewayen masallaci. Wani sa'in mutumin da yake wajen ni'ima ko ba da bus stop ya je iqama, ta yi da ya samar ka abi ma in bai sa to ga wanda suke kewayen masallaci kenan, in ka ji iqama minti nawa zaka zo masallaci ka samu ruku? Yace to in kun ji wannan, ya ce famshu ila salati, almishiya, tafiya, ka tafiya tsanaki.
Tabbas mutum ya ji daga bakin Lamido Road ɗin nan, ya ji ta da iƙama ya taho, in bai sa'a ba raka'a biyu zai samu ko uku, da ya samu ta farko. In dai mishiya zai, kaga yana buƙatar me ya ɗan ƙafa kenan. To ba a san ɗan ƙafar, ba a san abin da zaka zo cikin numfashi, kana kabbara kana numfasawa, ka yi haƙuri kana ta numfashi, musamman mutumin da yake da ma ɗan tulelin ciki kaɗan ko ba exercise, bai saba gudu sosai ba, to ya motsa jiki sai kabbarar daban, numfashin daban, addu'a da zai a cikin sallah daban, nutsuwar babu ita. To Allah ya gyara mana. Ya ce wa alaikumus sakina wal waqar, sai ka lafazi guda biyu. As-sakina a motsinku, al waqar a yanayinku. Wala tusri'u, ya hana gudu, kar ku yi gaggawa, kar ku yi sassarfa, kar ku yi gudu. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska liman yana yi, fasallu, ku sallace ta. Bi ma'ana duk yanayin da liman yake ciki ku yi sallah, duk yanayin da kuka same shi. Amma idan kuna zuwa za ka kabbara liman ya dago, kar ka ce sai ka yi ruku'u sannan kuma ka dawo ka same shi. A tunda ya dago shikenan. Akwai masu wannan hikimar wajen su samu ruku'u, tunda ya dago ya riga ya dago, to ba amfani ka ce kuma sai ka yi ruku'un sannan ka sake bin sa, tunda ya dago ya dago. Ya ce wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya wuce muku ku cika. To za mu zo mu ji insha Allah yau sabanin malamai akan wannan lafazzuka. Wannan hadisi rawahul jama'a illa Tirmidhi wa lafdhun Nasa'i wa Ahmad fi riwayatin faqdu kurama, abin da ya wuce ku kurama shi. Za mu zo mu sabanin malamai. Idan na zo sallar magariba na samu raka'a ɗaya, duk karatun da aka yi jahariya ban ji ba, ban same shi ba, to na zo zan rama raka'a biyun nan, ya zan yi? Ya ce faqdu, zan yi jahariya ne. Misalin zai fi dacewa sallar isha, raka'a biyu jahariya, raka'a ta uku ta huɗu za a yi ta asirce, Fatiha babu sura. To don sai samu liman yana ta uku a asirce, Fatiha babu sura, na samu ta huɗu a asirce, Fatiha babu sura. To lafazin faqdu ina zo mai zan rama, zan sake karatu na mai da Fatiha da sura a bayyane. Za mu sabanin malamai suka ce a ba a bayyana ba, amma za ka yi Fatiha da sura. Amma kauli mafi inganci shine abin da ya wuce ka baka samu shi za ka rama. To mun tsaya wancan lokaci inda malam yake bayani game da ma'anar kalma qawlu, faɗin sa fama adraktum, abin da kuka riska. Al-Kirmani, wanda Hafiz ibn Hajar yake bayani game da wannan, ya kawo shi a cikin Fathul Bari mujallal na biyu shafi na 117, ya ce alfa'u jawabu shartin mahdhuf, fama adraktum, abin da kuka riska, faqdu, ya ce fa ta zo a cikin jawabi na sharadi. Me sharadi? Sharadi, duk sharadin da ya zo yana da harfansa, yana da jumlolinsa, yana da fi'ilinsa, yana da aikinsa. Idan ka ji yunwa, ci abincin nan, sharadi ne. Ka zo gidana na kawo abinci, amma da sharadi kada ka ci abincin, za ka kwana 2 ko kwana 3 kada ka ci abinci sai ka ji yunwa, kuma Allah na kallon ka. Allah ga misali. Shikenan baka ji yunwa ba, kar ka ci abinci. Amma in ka ji yunwa, ka ci abinci. Sharadin in ka ji yunwa, me jawabin sharadin? Amsarsa, ka ci abinci. To malam sai ce wannan ya zo ne a cikin jawabi na sharadi mahdhuf wanda babu shi. Ai idza thabata lakum ma huwa aula bikum fama adraktum fasallu. Idan ya tabbata gare ku abin da kuka riska, kuka gane menene shi, tunda mutum wani sa'in bai gane me ya wuce shi a cikin sallah, har sai ka bi liman zaka gane raka'a nawa aka yi, uku aka yi, biyu, ɗaya, sai ka gane inda kake. To in ka gane abin da kake, idza thabata lakum ma huwa aula bikum fama adraktum faqdu aw fasallu. Qala fil Fath, ya faɗa a cikin Fathul Bari mujallabi shafi na 118, aw at-taqdiru idza fa'altum, ko kuma a kaddara jawabin sharadin da baya nan, idza fa'altum, idan kuka aikata haka, wato kun samu liman kuka bi shi, fama adraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallah. Ko kuma idza fa'altum, idan kuka zo bis sakinati, a cikin nutsuwa babu gudu, fama adraktum, abin da kuka samu, fasallu, ku sallah.
Ai fa'altum alladhi amurukum bi, kuka aikata abin da na umarce ku da shi, min as-sakinati wal waqar wa tarkul isra. Muddin mutum ya bar abin da sallam ya hana shi, wato haramun ne mutum ya zo masallaci a guje, haramun ne mutum ya zo masallaci yana hargage, yana hira, suna tattafawa, suna zancen duniya, ana sallah. Wato in ka kwatanta girman sallah da yadda mutum ke ganin girman sallah, haka darajarsa take a wajen Allah. Inda mutum ya san mecece sallah, mutum da Ubangiji, ganawa da Allah, ba wani abin da yake da daraja a musulunci fiye da sallah, babu shi bayan kalmar shahada. Ganawa ce ta musamman da Ubangiji Rabbul Izzati wanda ya halicce ka, za ka gana da shi. Sannan mutane suna ganawa da Ubangiji, kai kana waje kana tattaunawa, ko baka damu ba. A sallam kawai kiran sallah za a yi, idan ji idan sami annida faja ila salah, a tsorace a gigice ke tafiya sallah, saboda gurin da zai je girman sa, darajarsa. Muku ya muke zuwa sallah? Abin an saba tun muna yara muke yi haka, muke tun muna yara muke. Kabbaran ma mutum baya tuno ma wace sallah zai yi ne, zai kabbara bai halatto ma da sallah yake ba, kawai da an kabbara, liman ya kabbara, akwai abin da zai yi ma ya sallah. Yasa al'amuran muke tafiya ba yadda muke so ba, shi ma Allah ya mana ba yadda muke so ba, saboda baya masa yadda yake so. Idan mutum zai je gidan protocols, zaka je wajen shugaban ƙasa, protocols ɗin da zaka bi da dokoki, ka bi can kaza, a daɗe ka bi can kaza, sai an cire wayar ka, sai an yi kaza, sai ka jira. Wayar ka ma ba a san ta dan kada kai waya, amma masallaci da wayar ka zaka so, ba wani mala'ikan da zai riƙe maka waya. Da mala'iku suna riƙe wayar jama'a da shikenan. To amma so ake kai ya kake ganin girman Allah. Girman Allah shine zaka girman sallah. In ba ka ganin girman Allah, ba ka ganin girman sallarsa. Ashe kwaba miki yasa mutum sai shekara shekaru yana addu'a Allah ya bashi, wanda ba ganin girman sallah. Wala a duk lokacin da ka ba da muhimmanci ga sallah, za ga Allah mai da al'amuranka cikin sauƙi, cikin sauƙi. Ko da babban wani abu ka kinkimo na addu'a, sai ga Allah baka wanda fi shi alkhairi. Wannan abin da ka kinkimo din ya fi ƙarfin ka, ba zai amfane ka, bai kai ka aljanna ba, sai Allah baka wanda ya fi dacewa. Qawlu, faɗin sa, wa ma fatakum fa atimu, abin da ya wuce ku cika, ai akmilu, ku cika, ku kammala shi. Malaka wa ikhtulifa fi hadhihi al-lafzati fi hadith Abi Qatada, an samu saɓani a cikin wannan kalma fa atimmu a cikin hadisin Abi Qatada na farko da malam ya kawo. Farwayatul jumhur, riwayat jumhur, fa atimmu, ku cika. Riwayatu Muawiya ibn Hisham an Shayba aw an Shayban faqdu, kaza zakarahu Ibn Abi Shayba anhu, haka Ibn Abi Shayba ya faɗa a cikin Musannaf Dillami shafi na 359. To akwai bambanci tsakanin lafazin fa'atimmu da faqdu, duk da cewa ɗaya zai shiga cikin ɗaya. Fa'atimmu, ku cika, ku cika ta, ku kammala. Faqdu, ku maimaita abin da ba ku samu ba. Haka ɗaya zai shiga cikin ɗaya, kuma kowa zai iya zama da gindinsa in ka duba kalmar. Ka kammala, ka cika ta, ko kuma abin da baka yi ba ka kawo shi. Wa mithlu, misalin sa, rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 573. Wa kadha waqa'a al-khilafu fi hadith Abi Hurairah, haka an samu saɓani a cikin hadisin Abi Hurairah, kama zakar al-musannif, kamar da malam ya kawo a cikin nan. Qala al-hafiz Hafiz bin Hajar faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal nabi, shafi na 119. Wal hasil, abinda za mu samu daga cikin wannan bayani, anna akthar riwayati, ce mafi yawan ruwayoyin da suka zo akan wannan matsala wanda suke hani game da rashin gudu, kar kai gudu, kar kai sassarfa, kar kai gaggawa, kar kai hargagi, ka zo cikin nutsuwa da waqar. Kace mafiya waradat sun zo da lafazin fa'atimmu. Fa'atimmu bi ma'ana ka cika. Ana banka biyu, cika biyu. Ana banka ɗaya, ka cika ɗaya. Ana banka uku, ka cika uku. Wa aqallaha, mafi ƙarancin riwayoyin da suka zo sun zo kaɗan daga ciki, sun bi lafazin faqdu. Faqdu bi ma'ana abin da ake banka kawo, kai qada'i, shine qada'i suke cewa ko qada, abin da ake banka biya. Wa innama yadhharu fa'idatu dhalik, ya ce fa'idar wannan batu za mu gane ne idza ja'alna baina at-tamami wal qada'i mughayaratan, idan muka sa cewa akwai bambanci tsakanin tamam, cikawa, da qada, kawo abin da ake banka, cewa daban-daban ne, za mu gane fa'idar haka.
Lakin idza kana makhrajul hadith wahidan, sai dai idan ya kasance wannan shine dukka wajen yadda ake binciko hadisai da ake gane bambancin kalmomi, yadda ake fitar da hukunci a cikin hadisi, yadda ake istinbadi. Shine malai ke nuna mana nan. Yace lakin idza kana makhrajul hadith wahidan, idan ya kasance mafitar hadisin, inda hadisin ya zo, incident din da ya faru, waƙi'a da ta faru abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Idan ya kasance ɗaya ne, to wa ikhtulifa fi lafzati minhu, sannan aka samu saɓani a cikin wani lafazi daga ciki, wa amkana raddul ikhtilafi ila ma'nan wahid kana aula. Sannan zai yiwu a maida sabanin da aka yi na wannan kalmomin a maida su zuwa ga ma'ana ɗaya, to ya fi dacewa. Wato ka haɗa lafazin tamam da qada ya zama ɗaya. Yace wa hadha kadhalik, ya ce wannan ma shi kamata, li'anna al-qada'a, saboda ka biya bashin da ake binka, wa in kana yutlaqu ala al-fa'ita, duk da cewa ana amfani da wannan lafazin qada a abin da ya wuce ka baka riske shi ba galiban mafi yawa, lakinnahu yutlaqu ala al-ada'i aidan, sai da shi ma qada ana iya sanya shi akan ada, wato yin abin, sadar da shi ko kammala shi. Wa yaridu bi ma'ana al-farag, ya ce wannan lafazin da muke magana akan sa al-qada yana iya zuwa da ma'anar al-farag. Al-farag shine kammalawa, ka gama, ka'idar. Da qauli ta'ala, kan faɗin tabaraka wa ta'ala, fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ard, ay fa idza qudiyat, fa idza faragtum min salatikum. Faraga zaka ce hadha hadhihi al-wi'a farigha, wannan jakar babu komai a ciki. Hadha sunduq farigh, wannan sunduqin akwatin, box is empty, shine farigh. To faragtu bi ma'ana intahait, intahait, na gama kenan. Sannan lafazin qada wa yaridu bi ma'anan ukhar, yana zuwa da wata ma'ana ta daban, bi ma'anin ukhar, kamar ya ce fa yuhmalu qawluhu huna faqdu ala ma'na al-ada. Yace a nan abin da ya dace sai a ɗauki ma'anar ada a sanya ma'anar qada a sanya ta akan ada, ku aikata. Wal faragu, lafazin farag kuma wanda yake nufin shi ma al-qada, ya ce fala yughayiru qawluhu fa atimmu, shi kuma ba zai zo ya tabbatar da ma'anar kalmar da ake nufi fa atimmu ba. Yace fala hujjata liman tamassaka bi riwayati faqdu, ya ce babu hujja ga mutumin da ya riƙe riwayar lafazin faqdu ala anna ma adrakahu ma al-imami huwa akhiru salati, cewa abin da mutum ya riska na tare da limami shine zai kasance ƙarshen sallarsa. Akwai wanda suke ganin cewa idan ka zo ka samu sallah, liman yana sallar isha ya raka'a biyu, raka'a ta farko qira'a ta jahariya da Fatiha da sura, sai ka zo ka riski qira'a ce sirriya, Fatiha kawai babu sura. Don ka zo me zaka yi? Wanda suke cewa sai ka maimaita abin da ka samu da liman. Kaga baka yi na farko ba, ai baka yi jahariya ba, baka ta Fatiha da sura. Malai ce to ba su da hujja a bisa wannan batu. Yace ala anna ma adrakahu ma al-imami huwa akhiru salatihi hatta yustahabbu lahu al-jahr, har sai ya abin ya kasance wato mustahabbi ne gare shi ya bayyana fi raka'ataini, a raka'a ta biyu, al-akhirataini, da ƙarshe, wa qira'atu surati wa tarkul qunuti, bal huwa awwaluha. Yace haka idan ya zo bai kanta sura ba, sannan kuma ba zai yi al-qunuti ba wanda yake shine farko. Wa in kana akhiru salati imamihi, wanda ya kasance shine ƙarshen abin da limin yayi, ba zai ba inji su. Lanna akhira la yakunu illa an shay'in taqaddam, saboda abin da yake akhir na ƙarshe baya kasancewa abu ne na ƙarshe sai ya kasance wani abu ya riga shi, sai zama shine na ƙarshe. To nan abu biyu ne. In ma in ka zo ka samu liman ya yi raka'a biyu a sallar isha, in ka dubi wannan lafazin fa'atimmu, sai ku cika, sai ka kawo abin da ka rasa wajen liman. A'a, suka ce tunda lafazin fa'atimmu ne, ku cika ta, me ya kamata a yi? Shi liman ya yi na biyunsa na ƙarshe, to kai sai ka yi nawa? Biyun irin na liman na ƙarshe. Wani suka ce faqdu, ka biya bashin abin da ake banka, sai suka ce to a'a, ai biyu ne baka samu wani farko wanda akwai jahariya da sura a ciki, to sai ka biya wannan mutu. Za mu zo mu ji saɓanin malamai ko ne da hujjarsa da kuma rajjaha wanda ya fi dacewa.
Mana cewa awdahu dalilin, dalili mafi bayyana a fili, ala zalika, game da wannan, annahu yajibu alaihi an yatashahhada fi akhir salati. Wa'inda suke ganin cewa lallai zaka biya abin da liman ka same shi yana yi, suka ce ai kuma dole kuma sai ka yi tahiya. A ina ake yin tahiya? Ta ƙarshe. To haka dole sai ka yi ɗauko abin da yake na ƙarshe ka dawo da shi. Ala kulli hal, duk da za a yi. Mana ce falau kana ma yudrikuhu ma al-imami akhiran, tace da a ce abin da mutum zai riska tare da liman shine na ƙarshe, akhiran lahu, shine na ƙarshe gare shi, da mahtaja ila i'adati at-tashahhud. Bai da baka buƙatar kai tashahhudi saboda kai da liman. To ashe abin da ake buƙata, kauli mafi inganci, abin da ka rasa shi zaka kawo. Nan kaga ya bayyana mana cikin dabara shi abin da ka rasa shi zaka kawo. Saboda idan ya kasance abin da ka riska na limami shi zaka kawo, to ka riski liman yayi tahiya, to me yasa kuma zaka sake tahiya? Tahiya nawa kake nan? Biyu. To babu aula, abin da yafi dacewa, abin da ka rasa din na liman shi zaka kawo, sannan kai tahiyarka. Wannan tahiyar liman ce, kai kuma ga taka nan ta kammala sallah. Mana cewa qawlu Ibn Battal, magana Ibn Battal a cikin sharhin na Sahih Muslim, mujallal bi shafi na 262, ya ce innahu ma tashahada illa li ajli salam. Shi zai kare wannan magana. Ce ai mutum ai bai tashahudi ba ne, wato shi a ganin sa zaka yi na ƙarshen abinda ka samu na ƙarshe, saboda komai za a yi tsari ne. Mai tsarin idan ya kasance wato raka'a ta biyu su ne sirriya, kuma a tsarin su ne sirriya, to kamata ka kawo su mai a ƙarshen sallar. Bai kamata ka yi akasi ba. Me akasi? Na zo na tada liman yayi raka'a ta uku da ta huɗu a asirce. Ni ko sai faɗi ra'ayin dan tashi rama, sai na kawo ta uku da ta huɗu gare ni a yanzu a bayyane da sura. To sun ce ka akasa. Tunda farko me kamata ka yi? Fatiha da sura a bayyane, sannan kuma Fatiha babu sura a asirce. To suna ganin bai kamata wannan ba. Shine ke cewa innahu ma tashahada illa li ajli salam. Idan kana tuhumar shi limamin ko kuma maman da ya rasa sallah, me yasa yayi tashahhudi guda biyu? Ai yayi ne dan ya sallama. So da ba da maka ya sallama sai ka tashahhud. Yace anna salama yahtaj ila sabqin. Shi a tashahhud yana buƙatar dama a rigaye shi, yau shine na ƙarshe. Sai wani abu ya rigaye shi. Sabqi tashahhudin laysa bil jawabi an-nahid ala daf'i al-irad al-mazkur. Yace dan ya kawo wato tashahhudi na ƙarshe bacin ya sake samu da liman, ya ce wannan ba jawabi ba ne wanda yake zai yi turjiya ko kuma ya dago wajen kautar da zaton da ake game da wannan batu. Inji shi wannan bawan Allah Ibn Battal. Wasu dalla Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya kafa hujja da faɗin sa a cikin Al-Awsat, mujallal na shafi na 138, ga wannan batu aidan, ya ce annahum ajma'u, cewa su malamai sun haɗu ala anna takbiratul iftitah, cewa kabbara harama ta buɗe sallah kenan, la takunu illa fi rak'atil ula, ba ta kasance ba sai a raka'a ta farko. Wa qad amila bi muqtada al-lafdhaini al-jumhur, ya ce za ga malamai, jumhur malamai sai amfani da lafazi guda biyu, faqdu fa atimmu, a cikin wannan. Fa innahum qalu, sai suka ce, za mu gane da jumhurin malamai suka hada wannan lafazi guda biyu, shine kuma Hafiz bin Hajar shi ma ya faɗa, Imam Shawkani ya ayyada shi, ana ganin wannan kalmomin guda biyu ka hada su tafi tare. To da in ka rarraba su za a samu rikici wajen ramukon sallah, wace za ka rama, wanne za ka yi. To amma in ka haɗa su ka ce duk ma'anarsa ɗaya, to sai a samu tafiya mai sauƙi, kamar da jumhur suka yi, suka ce inna ma adraka ma al-imam, abin da mamu ya riska tare da limami, huwa awwalu salatihi huwa. Ni da na zo na samu liman yana sallah, liman ya raka biyu ko ya raka ɗaya, to ni wannan abin da na samu shine farkon sallah ta ni, ba na liman ba. Yace huwa awwalu salatihi illa annahu yaqdi mithla alladhi fatahu, sai dai idan ya zo zai rama, zai biya bashin irin abin da ya kubuce masa, min qira'ati surati, wajen karanta sura, ma Ummul kitabi, tare da Fatiha, fi ruba'iyya, a raka'a wacce take mai guda huɗu, mai ƙwar huɗu kenan. Lakin lam yastahibu, su jumhur kenan, wato ba su mai da shi mustahabi ba, lahu, gare shi, ga mutumin da ya makara a cikin sallah, i'adatul jahri fi rak'atayn al-baqiyatayn. Idan ya zo kuma zai rama abin da ya wuce shi, kamar sallar isha, Bai samu raka'a ta farko ta biyu ba wanda ake bayyana karatu, ake Fatiha da sura. Sai suka ce in ya zo zai rama, zai karanta Fatiha da sura, amma ba zai bayyana ba, ba zai jahariya ba. Gudun me? Kada ya akasa me tsarin sallar. Kamar ya zai akasa? Na zo na samu liman ya riga ya raka guda biyunsa ya jiha, dan tashi ramukowa zai rama guda biyu, sai ko na bayyana. Su jumhur suna gani ba sai ya bayyana ba. Wa ka'anna al-hujjata fihi qawla Ali radiyallahu anhu. Kai ka ce kauli a bisa wannan kuma hunnin hujja shine maganar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce ma adrakta ma al-imami, abin da ka samu tare da liman, fa huwa awwalu salatika, shine farkon sallarka. Waqdi ma sabaqaka bihi min al-Qur'an, amma abin da ya wuce ka to sai ka biya shi tare da alqur'ani. Nan bai ce jahariya ba, bai ce ja a bayyana karatun ba. Amma ni ma a fahimta ta, abin da ya wuce ka ce kamata ka yi, sawa'un bayyana ce ko asirtawa. Tunda baka da hujja zaka ce mutumin da zai karanta Fatiha da sura ka ce masa ya asirci. Idan ya kasance liman ya karanta su a bayyane kuma suka wuce ka, in zaka biya, me zaka yi? Sai ka bayyana su a bayyane, Fatiha da sura. Magana cewa ka aka sa ka canza tsari na gaba ya kuma baya, a'a, saboda ka makara ne. Da a ce mutum da gangan yayi, kawai zai sallarsa sallar isha shi kadai, sai kabbara, sai kanta Fatiha a asirce raka ta farko, ta biyu Fatiha a asirce babu sura. Da ya zo ta uku da ta huɗu sai Fatiha da sura a bayyane, nan me yayi? Ya akasa sallah, baya da sallah gaba kiɗa. Wannan ruwaya ta Sayyidina Ali akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan Kubra, mujallal shafi na 198. Ibn Abi Shayba ya kawo wannan a cikin Musannaf, mujallal shafi na 323, Musannaf Abdurrazzaq, mujallal shafi na 126, hadisi mai lamba 3160, a bisa wannan ruwaya ta Sayyidina Ali. Malam Shaukani rahmatullahi alaihi kawo maganar Ishaq da Imam al-Mazini ko al-Muzani, inda Hafiz ibn Hajar ya kawo wannan magana a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 119, annahu la yaqra'u illa umm al-Qur'ani faqat. Ra'ayin su biyu, wannan Ishaq da kuma Muzani, suna gan cewa idan mutum bai samu sallar raka'a biyu ta sallar isha ba inda ake bayyanawa, idan ya zo ma ba zai bayyana da sura ba, kawai Ummul kitabi zai karanta faqat. Qala al-hafiz, Hafiz ke cewa huwa al-qiyas, ya ce wannan qiyasi ne. Qiyasin me? Kasancewar idan an zo raka'a ta uku da ta huɗu, me ake karanta? Fatiha ake karanta banda sura, dan a tafi komai ala tartibi, ala nizam, a bisa tsari. To amma ƙauye na farko yafi inganci cewa ma fatakum faqdu, abin da wacce ka kawo shi yadda ya wuce ka haka za ka kawo shi ris. Akwai wanda suka tafi tafiya mai ƙarfi cewa idan liman, alaga misali, ya karanta surorin da Warshu, kama sai kanta da Warshu, in ya kanta da Hafsu, kanta da Hafsu. Amma wannan duk matsawa ne, babu hujja a cikinsa, babu hujja a cikinsa. Wannan masu bin ra'ayin limami wane ne, in kai zaka yi sallah, ce Allahu akbar, nawaitu salatul isha'i khalfa imami fulan bi qira'ati Hafsin ko Warshin ko Qalu, alaga misali. Ba haka duka an matsanta wa kai kan ka gama ma wannan abubuwan sai akan ta Fatiha, kai kana can kana nawaitu. To alhamdulillah da yasa aka daina. Da duk mutane nawaitu suke, ba limamin ba ɗaliban. Allah mun gode maka. Mala ce qawlu, faɗin sa, idza sami'tum al-iqama, idan kuka ji iqama, ko akhassu min qawlihi fi hadith Abi Qatada. Yace faɗin sa idza sami'tum al-iqama, ya ce wannan ake bance ki an specify iqama kawai, a ce in ka ji kiran sallah ba, a ce in ka ji kabbara harama, sai aka tsaya kan iqama, iqamar ake magana akan ta. Yace wannan khas, akhassu, an keɓance iqama. Shi bi keɓantuwa akan faɗin sa hadisin Abi Qatada, idza ataytumus salah, in kuka zo sallah. Kaga idan kuka zo sallah ya bi fi'ili, ya bi faɗi. Na zo sallah kafin mun awa ɗaya, na zo sallah ne. Na zo sallah kafin awa 2, na zo sallah ne. Na zo sallah kafin minti 30, na zo sallah ne. Kaga yana da faɗi akan a ce in kun ji ta da iqama. Shine malam yake cewa lakin adh-dhahira, sai dai abin da ya bayyana a nan, annahu fi mafhumi al-muwafaqa. Yace sai dai lafazin yana magana akan mafhumul muwafaqa.
Mafhumul muwafaqa shine abin da nassi ya faɗa ka fahimci yadda ya faɗa, ba saɓanin yadda nassi ya faɗa ba. Tunda ya magana akan iqama, a bashi iqamarsa. Iqamar me? Sallah. Sallah, ka zo sallah, shikenan ka zo sallah. Wa aidan kun faɗin sa sami al iqama, haka shi mutumin da yake jin iqama la yahtaju ila al isra'i. In ji malam Shaukani ya ce baya ka ji ta da iqama baka buƙatar kai gaggawa kai gudu, li'annahu yatahaqqaqu idraku salati kulluha. Yace saboda samun riskar sallah gabaki ɗaya zai yi. Yace fa yantahi an al-isra'i min babil aula. Kaga ya daina gaggawa, ya daina gudu, ya to a guje cikin masallaci, to ya fi dacewa ya daina, ko shi fi dacewa. To amma wannan ne dan fahimta cewa ya kasance ne idan ya kasance masallacin babu nisa da gidanka, ga gidanka ga masallaci, kana jin ta da iqama zaka iya samu. Amma alal misali ko da bus stop ne kaje ta da iqamar, to ya ka samu sallolin gaba ki yadda malam ya faɗa. Ko da haka ake masallatai a da, ga jikin masallaci ga gidanku, kana ɗaki aka tada iqama ka sako za ka shiga masallaci ka bi su. Amma yanzu inda ake ba masallaci, masallacin yana da farfajiya, yana da katanga, wata ƙofa ma sai ka zo an tada iqama, kana zuwa sai ƙofa a rufe take, sai ka sake kewayowa. Alal misali kin ga kewayo an yi ruku'u, kana shirin shiga an dago. Kaga wannan wajen la yantabiqu alaihi, bai fada ciki ba. Mana ce walaqad lahadha ba'dhum ma'ana ghayra hadha. Yace wasu malamai sai mulahadar ma'anar faɗin sa idza sami'tum al-iqama, in ku ji iqama me ake nufi? Fa qala, sai suka ce al-hikmatu fi at-taqyid bil iqama, hikimar ta sa aka kayyade aka dabaibaice wannan hukunci da iqama, ba ce kiran sallah ba, ba ce kabbara haram ba. Annal musri'a, kai mutumin da yake gaggawa yake gudu, idza uqimat as-sala, idan aka tada sallah, yasulu ilaiha, zai zo ya tada sallar nan, fa yaqra'u, ya samu damar yin karatu fi tilkal hal, a wannan yanayi, fala yahsulu tamamul khushu. Mutumin da ya zo an tada iqama ya zo yana gudu, tabbas ya zo yana karatu bai samu khushu'i cikakke ba. Ce misalin da na bara, mutum ya zo na ta haki so da ya gudun da baya yi, musamman wanda ba shi da lafiya yake da matsalar lungs, ya dinga haki kenan, haki ya dinga haɗe harafai, sai ga haɗe harafi biyar a lokaci ɗaya, ko ya kasa faɗa su. Yace fi tartili wa ghairi, wajen karanta alqur'ani da ko wajen addu'a, sai subhan rabbiyal azim ba zai faɗa ba saboda yana ta numfashi. Me ya gudu yayi. Kuma akwai masu irin wannan matsalar da yawa. Bi khilafi man jaa qabla dhalik, amma sabanin mutumin da ya zo kafin wannan lokaci, kafin a tada iqama, fa inna salata, kaga sallar nan, qad la tuqamu hatta yastariha. To zai zo ya zauna har ya huta, ya zo a guje har sai ya huta sannan a tada iqama. Yasa wani suke ganin idza sami'tum al-iqamata kamar ana nufin ce kinaya ce an salati, kamar kiran sallah na farko. Kiran sallah kuma ba immediately an kira sallah ake tada iqama ba. Wa fihi annahu, a cikin wannan bayani dai fa'ida wannan hadisi, annahu la yukrahu al-isra liman jaa qabla al-iqama. Wasu malamai suka ce to idan haka ne, idza sami'tum al-iqamata aka ce idan kun ci iqama kar ku yi gaggawa. To ashe idan mutum ya kasance ya zo kafin a yi iqama zai gudun sa. Kan mutum ya zo kafin a kira sallah sai gudu ya zo masallaci, in yayi gudun yayi laifi? Kamar yadda za mu ce mutum ya ce iqama ya zo masallaci ya gudu yayi laifi. To shi ma mutumin da ya zo masallaci kafin a kira sallah ya yi gudu ya laifi? Suka ce bai laifi ba. Sai dai mana ce wa huwa mukhalifun li sarihi qawli, sai dai wannan lafazi ko wannan hikima da aka ɗauko ya saba wa zahirin faɗin sa sallam idza ataytumus salah, in ku zo sallah. To sai mu ce idan mutum kuma ya zo masallaci za su tattauna da wani mutum, ko zai yi dan kailula zai bacci, ba sallah ya zo yi ba, ya halatta to a guje. In ya to a guje ba da laifi. Amma ina ne mutum in ya zo sallah a guje zai samu laifi? Shine in ya nufaci sallah, kana jiran sallah, sallah za ka yi, ka zo a guje, sawa'un kafin a kira sallah ko kuma ana tada iqama ko ana sallar, to mutum ya samu zunubin da ba a so, ko ya abin da aka hana. Yace li annahu tanawalu ma qabla al-iqama. To lafazin sa idza ataytumus salata, idan ku zo sallah kuka nufaci, idza aradtumus salata, sallah kuka nufa, yana nufin kafin iqama. Wa innama qayyada al-hadith ath-thani bil iqamati li'anna dhalika huwa al-halu ko al-hamilu fil ghalibi ala al-isra. Yace abin da yasa hadisin ya kayyade ya ce da iqama, Idza sami'tum al-iqamata, in ku ji iqama, ya ce saboda shine halin da mafi yawan mutane suke gudu da shi. Da wuya ga mutum ya ji kiran sallah ta a guje. Da wuya ga mutum ya to a guje, wanda lafiya, na zo zan jira sallah ne, saura minti nawa? Saura minti 30, mu kake gudu? Da wuya ga gan shi yana gudu. In gan shi yana gudu ma sai ka dan matsa masa, ta wani abu ne same shi. To amma a yaushe ne mutum za ka gan shi tiryan cikin gudu? Sai lokacin da ya je iqama, yana gaggawa ya samu ruku. Qawlu, faɗin sa, wal waqar, sakina da waqar. Qala Iyad, Qadi Iyad yake faɗa a cikin Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, mujallal na shafi na 553. Imam al-Qurtubi shi ma yake faɗa har ila yau a cikin Al-Mufhim, mujallal shafi na 230, yake cewa huwa bi ma'anar sakina, al-waqar bi ma'anar sakina, wato lafazin waqar akwai ma'anar sakina a ciki. Wa zakara ala sabil at-ta'kid, wa dhukira ala sabil at-ta'kid, an kawo lafazin waqar ne dan takidi, karfafawa. Ay idhabu ila salati wa alaykumus sakina wal waqar. Sakina da waqar duk abu ɗaya ne, to an kawo waqar dan a ƙarfafa sakina dai, a ganka cikin nutsuwa. Ya zo a cikin bayani suke cewa as-sakina wal waqar ismani li musamman wahid, suna ne na abu ɗaya. Li'anna as-sakinata min as-sukuni, ita sakina, lafazin sakina an ɗauko ta daga as-sukun. As-sukun, as-sukun shine shiru, rashin motsi. Yasa a kirawo gida as-sakan, wajen zama, tunda ba motsi ba harka, shiru tsit ka huta, komai zai samu sukuni, hargaginka, gajiyarka, bakin ciki, damuwa, duk gida an ka zo abin ya kawo. Allah ka ba mu gida irin wannan. Ka san wani gidan nasa baya hana komai. Allah ka ba mu gidaje masu hana fitina, tashin hankali. Wal waqar, lafazin waqar min al istiqrar, tabbatuwa, mutum ya tabbata a guri. Wata thaquli, da nauyi. Kan mutum ne aka dora yana ta farga, yana daga hannu da kafa, kai ka dora masa bulo sai ya nutsu misali, ba zai motsa ba. To yadda kamar an dora maka buhun hatsi ko buhun masara, zaka tawo masallaci, tafiya ka daban, inda zaka zo kanka ba komai. Shi zaka ji an ce wannan mutumin lahu waqar, wato yana da dattiyantaka da taku wajen tafiyarsa, da sa kafa ɗaya ya aje ɗaya, ba girman kai, ba gaggawa, ba rashin nutsuwa. Imam Nawawi yake faɗa in ka duba Sharh Sahih Muslim, hadisi mai lamba 5 da hadisi mai lamba 100, yake cewa az-zahir, ya ce abin da bayyana ga Imam Nawawi, anna bainahuma farqan, cewa tsakanin as-sakina da al-waqar akwai bambanci. Sai bambanta mana, ya ce anna sakina, ita sakina nutsuwa, at-ta'anni fil harakat, yin motsi cikin sannu sannu shine ta'anni, sannu sannu, a hankali a hankali. Motsin ma da zaka yi a hankali, ɗan kafa a hankali, ba tafiyar kunkuru zaka yi ba, tafiyar ka dai normal, amma babu irin fiffiga hannayen nan da waiwaye. Yace at-ta'anni fil harakati washnabil abath, da kaucewa wasanni mara amfani, shine sakina. Kaga mutum ya to masallaci yana waiwaye, kallon dama, kallon hagu, ya juya haka ya ci gaba, baya nutsuwa, ba sakina a harkar sa kenan. Wal waqar, lafazin waqar mai ake nufi ce fil hay'a, yadda za a ganka da riga daga sama zuwa ƙasa, tun daga saman ka ake so a ga waqar. Na farko ya ce bi ghaddil basar, kame idanunka, ba kalle kalle, wa khafd saut, da ƙasa ƙasa da murya, wa adam al iltifat, banda waiwaye. To duk lafazin tafiyarsa ɗaya, sai dai malam ya kalli sakina ya sanya mata haraka, waqar kuma ya ce kuma hay'a ce, yanayin da zaka to. To wallahi mutum zai zo masallaci a gaishe da nutsuwa da kamala da mutunci, ba magana, ba juye-juye, ba kalle-kalle, ba ina zuwa sai na dawo, sallah zan tafi, duk ba a san a wannan. Qawlu, fadan sa, wala tusri'u, kada ku yi gudu, fihi ziyadatu ta'kid, ya ce wannan ƙari ne na ƙarfafa magana. Fa yustafadu minhu, abin da za a fahimta daga ciki, ar-radd ala man awwala qawluhu, ya ce raddi ga mutumin da ya tawilin faɗin sa, Fi hadith Abi Qatada, a cikin hadisin Abi Qatada, fala taf'alu, kar ku aikata haka. Wato amsa aka bayar, fala taf'alu, kar ku aikata, wala tusri'u, kar ku gudu. Bil isti'jali, wajen yin gaggawa, al mufdi ila adam al waqar, kar kai gaggawa na yin wani aiki ko na yin motsin da za a ganka babu nutsuwa. Wa amma al isra'u, amma gudu zuwa masallaci, alladhi la yunafi al waqar, wanda baya kaucewa nutsuwa. Wato shi a wajen malai ce akwai gudun da zaka yi wanda gaggawar da zaka yi wanda baya kaucewa nutsuwa ko baya cin karo da nutsuwa. Liman khafa fawat al-kabira fala. Shi ana ganin mutumin da zai dan gaggawar da ba zai cire maka nutsuwa ba da kwarjinin mutuncinka. Kaga mutum da gemunsa yana dan gaggawa, sai a ce ba yanayin mutum ba ne. Sabanin dan yaro dan shekara 15 ko dan shekara 8 zai motsi gaggawa, dama ɗabi'a su ce. To mutum irin ɗabi'a ka irin ka, kada kai abin da ya saba ɗabi'a ka, musamman wajen zuwa sallah. Shi malam yana gani ya ce kaza ruwaya an Ishaq ibn Rahuya. Shi ibn Rahuya ya cire akwai motsin da zaka yi wanda bai kauce wa saɓani ba, bai kauce wa nutsuwa ba. Ni na gani babu shi, amma shi ya ce akwai. Tayo ya danganta ga irin motsin da kai. Hafiz ibn Hajar ka wannan magana cikin Fathul Bari, mujallal na shafi na 118. Da wuya mutum ya motsi, ya gudu, ya sassarfa zuwa masallaci, kana kallonsa daga nesa ka ga nutsuwa tare da shi. Musamman masallacin da ake sata takalma, yana gaggawa, yana dabara inda zai ɓoye takalminsa. Irin masallacin da masu kanta a sama, ina zai jefa shi, ko kuma mai zuwa cikin lasu ɗaya can ɗaya dama ɗaya hagu, ya disibin ɗin ɓarawan kenan. Sai dai ɓarawan yana bayan ka, yana bayan ka ka gani, sai ya hahaɗa masu, Allah kiyaye. To kuma ya zo yana gaggawa, sannan zai duba ga wa yake bayansa. To ni ban ga nutsuwar da zaka gaggawar da zaka yi ba wacce ba za ta kauce wa nutsuwa, amma dai malam ya faɗa, wallahu alam. To dalalatul hadithain, wannan hadisan guda biyu suke nuna mana? Inji Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi wal hadithani, wannan hadisai guda biyu, yadullani ala mashru'iyatil mashi ila salah, ya nuna mana cewa lallai sunna ce, shari'a ce mutum ya zo sallah ala sakinatin wa waqar, a yanayi na nutsuwa da kuma samun kwanciyar hankali. Sannan yana nuna mana wa karahiyatul isra was sa'i, ya ce makaruhi ne ka zo masallaci kana gudu kana sassarfa ko fofoti. Mutum ya je gym ɗin tahir ya taho, jikin akwai ragowar energy, ya ji za a yi ruku'u sai ƙara motsawa, ya shiga ciki, makaruhi ne mutum ya wannan. Ma'ana ce akwai hikima, wal hikmatu fi dhalik, hikimar wannan bayani ko hanin da aka yi da kuma da umarni akan a tafi cikin sakina, ma nabba alaihi sallam, shine abin da sallam ya nuni zuwa gare shi, kama waqa inda Muslim, kan zuwa cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 152, hadisi mai lamba 602, daga hadisin Abi Huraira da lafazin fa inna ahadakum, cewa ɗaya daga cikin ku, idza kana ya'malu ila salah, idan ya kasance yana nufin zuwa sallah, fa huwa fi salatin. Duk mutumin da ya nufi sallah, to yanayinsa ya fara cikin sallah. Za ku ji me ce, ai annahu fi hukmil musalli. Mutumin da ya fito daga gida ina ka masallaci, to a lokacin kamar kana cikin yanayi ne mai sallah ne, ko hukuncin ka ne mai sallah ne. Fa yanbaghi lahu i'timadu ma yanbaghi lil musalli i'timaduhu, lallai ya wajaba gare shi, shi wannan mutumin da ya nufaci sallah, abin da ya wajaba mai yin sallah a same shi a bisa wannan yanayin natsuwa na kamala, shi ma a same shi da shi. To ya nufi wani babban aiki. Wa ijtinabu ma yanbaghi lil musalli ijtinabu, kuma ya kauce abin da ya wajaba mai sallah, shi ma ya kauce masa. Kana sallah ba hira, ba magana, ba susa, sai susa dole. Kamata ma idan sauro cije ka ka shanye, kar ka bi shi ka make shi, ka bar shi. Saboda motsin make maken sai yawa. Irin masallatan nan, Allah ya gyara mana, ƙara mana lafiya. Amma na ce wannan hikimar daga ce akwai hikimomi da dama, amma ne ya ambaci wannan. Ana ce waqad sudalla bi hadithai albab, an kafa hujja da wannan hadisai guda biyu na wannan bab aidan kuma ala anna man adraka al-imama raki'an, mutumin da ya zo ya riski liman yana ruku, lam tahsab aw lam tahsub lahu tilka raka'a. Babban magana, wannan magana mun karanta shi. Mutumin da ya zo tadda liman yana ruku, to wannan raka'a bata nan, tilka raka'a bata nan, ta kubuce masa ko da ya samu ruku. Saboda me? Me hujja? Lil amri bi itmami ma fatahu, To da an ba da umarni, wa ma fatakum fa atimmu, karama abin da ya kubuce maka. Wani kada ko lafazin faqadu ka kawo shi, kaga ya shiga ciki. Yace to me ya rasa shi? Yace li'annahu fatahu al-qiyam wal qira'atu fi. To da mutumin da ya samu liman yana ruku'u, ya rasa tsayuwa, ya rasa karatun Fatiha da aka yi har da sura. Yana buƙatar ya sake me? Ya dawo da wannan. Musamman kuma idan muka ɗauki abin da muka karanta cewa lallai sallah ba ta yiwa in babu me Ummul kitab. Duk raka'ar da ba karanta Fatiha babu ita. Kamar alal misali, mutum da gangan ya kabbara sai ya karanta Fatiha. Babu wannan raka'a. Sai ka kawo ta sabuwa. Idan mutum ya da gangan duk ya karanta Fatiha a cikin sallah, babu sallah, kuma ya asam, zai samu zunubi, kuma sai ya rama. Qala fil Fath, ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal na biyu, shafi na 119, wa huwa qawlu Abi Huraira wa jama'a. Yace wannan shine batun wasu a cikin sahabbai, daga cikin su akwai Abi Huraira da kuma malamai da dama. Bal hakahu al-Bukhari, Bukhari shi ma ra'ayinsa kenan, ya ba wannan labari a cikin juz'in littafin sa Al-Qira'atu Khalf al-Imam. Wannan littafi ne mai kyau, Al-Qira'atu Khalf al-Imam. Zaka je yadda ya kawo hadisan sa sabanin malaman fiqh da yawa, ce hukuncin yin karatu bayan liman. Saboda asali idan liman na karanta ba a yi, amma akwai inda ya wajaba ka karanta, inda ya shiru. Ka duba shafi na 10 zuwa na 25, matsala mai lamba 18 da kuma na 87. Bab wujubul qira'ati lil imami wal ma'mumi wa adna ma yujzi'u min al qira'a. Babin da yake magana akan wajibcin liman ya karanta karatu, mamu ma dole ya sai karanta karatun. Sannan wa adna ma yujzi'u min al qira'ati, da kuma bayanin mafi ƙarancin abin da ya kamata ya karanta. Ba a ce liman yana karanta Bakara ba ka karanta Bakara, Fatiha za karanta. Yana yi a hankali, inda ya shiru ya gaggawa karanta Fatiha, ka dare Fatiha ka ta samu shiga. Idan ka fara ba ka ƙara shi bai fara karatu, to iso ka ƙara shi, sannan shi ya ci gaba da karatunsa. Malai ce an kulli man dhahaba ila wujub alqira'ati khalf al-imam. Yace ga waɗanda suke ganin cewa lalle ya wajaba mutum yayi karatun sallah bayan liman, to mutumin da ya samu ruku'u bai samu raka'a ba. To amma za mu ce wannan lafazi daidai yake, amma ko an sallam ya ba da rangwame, saboda an samu sahabban da suka zo suka samu ruku'u, an sallam ya faɗa wata kalma wanda za mu zo cikin bayanin nan gaba insha Allah. Wani bawan Allah ya zo masallaci a guje, ya ruku'u tun daga baya. An sallam ya ce masa fa'ud ko la ta'ud ko la tu'id ko la ta'du. Yace la ta'ud, kar ka sake maimaitawa. Kaga akwai matsala kenan. Kar ka ruku'u bayan sahu. Yace masa la ta'ud, kar ka maimaita, kar ka sake maimaita ruku'u a bayan sahu. Wata ruwa sai ta ce la tu'id, wato sallar ta samu shiga, raka'a ta shiga, an karɓe ta, ba sai ka maimaita ta ba. Ɗaya riwayar sai ta zo da wau, la ta'adu, kar ka gudu. To wannan hadisin ya samu dama wajen buɗe samun sabanin malamai akan shin mutumin da ya zo samu ruku'u a bayan sahu ya samu ko bai samu. Idan muka duba wannan matsalar, za mu ga cewa matsala ce lafazin me la ta'ud, la ta'ud, kar ka sake maimaitawa. To an kace kar ka sake maimaitawa, kaga sallah ba ta yi ba kenan. Malaka ce waqtarahu Ibnu Khuzaimah, Ibnu Khuzaimah ya zaɓi wannan ra'ayi, wa Imam Dubai wa ghayruhuma min ash-Shafi'i, wajen su da cikin Shafi'awa, wa qawahu Sheikh Taqiyuddin As-Subki min al-mutaakhirin. Imam As-Subki ya ƙarfafa wannan ra'ayi cewa mutumin da ya zo ya samu ruku'u wato daga baya, raka'a bai same ta ba. Saban yadda malaman fiqh suka tafi, in ka samu ruku'u ka samu raka'a. To da wannan hadisan guda biyu, fa atimmu faqdu, sun goge, sai ka ramuko tsayi wannan da aka karatu, saboda tsayuwa dan karatun Fatiha farilla ce. Mana cewa qad qaddamna al-bahtha an hadha, ya ce mun gabatar da bincike game da wannan mas'ala fi babi ma jaa fi qira'ati al-ma'mumi, wajen da ake magana akan babin da yake magana akan karatun mamu a cikin sallah, wa in satihi, kuma ya kasa kunne ya ji liman, idan sami'a imamahu, idan ji limamansa. Wannan matsala ta riga ta gabata, shine babi na 11, hadisi mai lamba 30 da Da kuma hadisi mai lamba 696. Qala al-musannif, mai wannan littafi na asali shi Muntaqal Akhbar. Muntaqal Akhbar shine asalin littafin na Majmin Taymiyya. Sai Imamu Shaukani ya zo sai sharhi ya zama Nail Autar. To shi mai asalin littafin, qala al-musannifu, yake faɗa a cikin Muntaqal Akhbar, mujallal in shafi na 602, rahimahullah, bada an saqa al-hadithaini ma lafzuhu, bacin ya kawo hadisan nan guda biyu sai ce wa fihi hujja, a cikin wannan hadisin akwai hujja liman qala, ga mutumin da ya ce inna ma adrakahu al-masbuq, kaga abin da masbuq wanda aka rigaye shi a cikin sallah ya samu, akhira salatihi, shine ƙarshen sallarsa. Idan wanda ya zo ya riski liman daga ƙarshe, abin da ya samu na liman shi ma shine ƙarshen sallarsa. Wahtajja man qala bi khilafihi, shi kuma wanda ya kawo sabanin haka, bai da haka ba, ya kafa hujja da lafazin bilaf al-itmam, ka cika. Idan aka ce ka cika, abu bai kammala ba kenan. To me za ka cika? Abin da ya wuce ka. Su wani suka tafi faqdu, sai suka tafi lafazin cewa a'a, tunda ka samu liman, abin da ka samu liman shi na ƙarshen ka. Intaha kalamu, maganarsa ta ƙare. Wa qad arafta al-jam'a bayna riwayatain, kuma ka ji bayani game da yadda za a haɗa wannan ruwayoyi guda biyu. Akwai maganganu game da wannan matsala, ina zan kawo ta kan na tsaya, wanda suke magana akan kar mutum ya gudu. Akwai Imam Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa, da Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsu, da Ibn Munzir a cikin Al-Awsat, daga hanyar Amr bin Dinar an Abi Nudra an Abi Dharr qala: idza uqimat as-salah, idan aka tsaye da sallah, falyamshi ilaiha ahadukum, mutum ya tafiya zuwa ga ɗaya daga cikin tafiya zuwa ga sallah, kama kana yamshi qabla zalik, kamar da kake tafiya kafin sallah. Wato kada ta da iqama ta sa ka canza yanayin tafiyarka. Fama adraka falyusalli wa ma fatahu falyutimmahu. Abinda ka riska da liman, ka ci gaba ka bi liman, abinda ya wuce ka cika shi. Wannan asar ne ingantacce. Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf, mujallad shafi na 359. Qala haddathana Waki' qala anba'ana Ja'far ibn Hayyan Abu al-Ash'ath an Thabit al-Bunani an Anas qala, yake cewa kharajtu ma'a Zaid ibn Thabit, nace na fito tare da Zaid ibn Thabit ila al-masjid, zuwa masallaci, fa asra'tu al-mashi fa habasani, yana fita a guje zan gudu sai cimko ni, ce ba za ka taɓa ba. Wa atharun sahih. Na uku da malam ya kawo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, a cikin Musannaf, mujallad shafi na 358. قال حدثنا وكيع قال أنبأنا سفيان ابن عيينة عن عمرو ابن قيس الملائي عن سلمة ابن كهيل عن عمارة ابن عمير عن عبد الله بن مسعود قال أحق ما سعينا إليه الصلاة. Yace shi kuma mafi gaskiya ko mafi inganci abin da kamata mu gaggawa zuwa gare shi ne sallah. Shi wannan ya inganta, ko huwa asar. To kun ga mun samu ra'ayin cewa kada kai gaggawa da kuma ra'ayin wanda yake cewa ai gaggawa. Wannan shine inda za mu tsaya yau insha Allah. Sati mai zuwa za mu yi magana akan babu ma yu'maru bihi al-imamu min at-takhfif, babu da yake magana akan liman in yi jalimanci kada ya tsawaita sallah ga mamu, wato yayi sallah yadda gwargwadon yadda mutane za su iya bin sa sallah insha Allah. Inda akwai tambaya da ko biyu sai.